To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Tsohon shugaban Sudan zai fuskanci tuhuma kan laifuffukan yaƙi yayin da har yanzu 'yan gudun hijirar Darfur ke ɗari-ɗarin komawa gida. Muna nan kuma tahe da hira da Sarkin Zazzau mai martaba Alhaji Shehu Idris, wanda a makon jiya ya cika shekara 45 kan karagar mulki. Tsohon shugaban Sudan Umar al-Bashir zai bayyana a kotun duniya kan zargin aikata laifuffukan yaƙi. Sabuwar gwamnatin ƙasar ce ta sha alwashin miƙa shi ga kotun da ke Hague. Ana tuhumar sa ne da aikata mugayen laifuffuka kan bil'adama da laifuffukan yaƙi da kuma aikata kisan ƙari dangi a yankin Darfur. An hallaka dubun dubatar jama'a kuma miliyoyi sun tsere daga gidajensu sakamakon rikicin tsakanin 'yan tawaye da gwamnati. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan shine sansanin 'yan gudun hijirar Kalma, wanda gida ne ga 'yan Darfur kusan mutum 200,000. Bayan rikicin shekaru 20, sansanin ya zama wani gari, kuma mutum miliyan 2 ne a faɗin yankin suka rasa muhallansu. Muna cikin 'yan jarida na farko da suka yi tafiya a nan ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba a cikin shekaru 10. Mai yiwa ne duniya ta kau da hankalinta daga nan, amma har yanzu a nan mutane ba su mance da tashin hankalin da ya faru ba. Ilyas na da shekaru 19 a lokacin da ya tsere daga gidansu bayan ya kama da wuta. Yana koyarwa yanzu da safe, sannan kuma idan dare yayi yana yi wa mutane aski domin samun ƙarin kuɗi.
Ɗaya daga cikin mayaƙan Janjaweed ya ga cewa daga wani yanki na daban na fito, ya kira ni a matsayin bawa, wani soja ya ture ni na faɗa cikin wata wuta.
Gwamnatin Sudan na son waɗannan mutanen su koma gidajensu, ta ce an samu wadataccen tsaro kuma akwai tsarin shirin zaman lafiya da yake gudana. Amma mutane a nan sun faɗa min fiye da sau ɗaya cewa yana da wahala su koma gidajensu idan babu tsaro. Rikicin Darfur dai ya soma ne a shekarar 2003 a lokacin da 'yan tawayen ƙabilar Afirka suka ɗauki makamai domin su yaƙi gwamnatin Umar al-Bashir wacce Larabawa suka mamaye ta. Bashir dai ya mai da martani ta hanyar baiwa dakarun sa kai makamai da aka fi sani da Janjaweed. Sun ƙona gidaje sannan suka kashe duk wani da ra'ayinsu bai zo ɗaya ba. Masu aikin kiyaye zaman lafiya sun riƙa yin sintiri a kan layukan Kelma, amma ba su jima suna yin hakan ba. A watan Nuwamba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta janye mafi yawancin sojojinta daga kudancin Darfur, inda ta bar dakaru 200 kawai domin su riƙa yin sintiri a wani yanki da ke da girman Ingila. Suna shirin su janye su baki ɗaya a cikin shekara guda. An tsara mayar da wannan sansanin Majalisar Ɗinkin Duniyar zuwa harabar wata sabuwar jami'a. Yayin da masu aikin kiyaye zaman lafiyar na ƙarshe suka tafi, aka afkawa sansanin sannan aka kwashe kayan da ke ciki, yayin da sojojin gwamnati ke kallon abin da ke faruwa. Walhalin da ake sha a Darfur shine babban abin da masu zanga-zanga suka koka da shi a lokacin juyin juya halin watanni 5 da ya sanadiyar hamɓarar da Bashir a watan Afrilun da ya gabata. Amma shin abin da mutanen ke kuka a kai ya kai ga Darfur? Wannan harin da aka kai a ƙarshen shekarar da ta gabata ya nuna cewa a'a. An kashe mutum 50 sannan kuma mutum 40,000 sun rasa mahallansu a lokacin da aka ƙona sansanin. Matuƙar ba za a riƙa hukunta masu kai waɗannan hare-hare ba, to fa ba za a samu zaman lafiya ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A ƙarshen makon jiya ne Sarkin Zazzau mai martaba Alhaji Shehu Idris ya cika shekara 45 kan karagar mulki. To abokin aikinmu Muhammad Kabir Muhammad ya ziyarci fadarsa da ke Zaria, inda ya nemi jin kowane irin bambanci aka samu daga lokacin da ya hau karagar mulkin zuwa yau.
Shine ko a da sarakunanmu ana yin masu biyayya kuma suna taimakon jama'a dare da rana. Ƙoƙarin da sarakuna suka yi wajen tabbatar da zaman lafiya shine yin magana da mutane, jawo hankalin iyayen yara su ma yara tarbiyya, kuma yin haka ya sa duk ƙasanmu an samu zaman lafiya. To haka kuma jama'a dukkansu yana haɗe. Kuma kullum mukan ce hatta makaranta Na firamare zuwa secondary school duk a tabbatar da an sa mata domin su ma su samu ilimi kamar yadda maza za su samu. To yin haka ya wayar da kan mata, kuma muna ƙara musu godiya su shiga da irin wannan ƙoƙari. Duk wanda zai taimaki sha'anin ilimi, sha'anin makarantu, daga malaman allo da malaman makaranta na zamani, to su ci gaba da taimako. Matsawar ana yin wannan, to za a samu ci gaba.
To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Japan ta tabbatar cewa wasu mutanen da yawa sun kamu da cutar coronavirus a wani jirgin ruwan shaƙatawa da aka keɓe. Adadin ya sa a yanzu yawan mutanen da ke fama da cuta a jirgin ya kai 175. Can a China kuma hukumomi sun ce wasu mutanen 97 sun mutu. Kenan kawo yanzu coronavirus ɗin ta hallaka mutane fiye da 100,000 a ƙasar. An binne shugaban Kenya da ya daɗewa kan mulki Daniel Arap Moi a gonarsa da ke yankin Rift Valley. Mayakan ruwan ƙasar sun yi harbi da bindiga su 19 don girmama tsohon shugaban kamun a binne shi dabra da kabarin matarsa wadda ta rasu a 2004. Jiya aka yi masa jana'izar ban girma a birnin Nairobi. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce gwamnatin Siriya za ta ɗanɗana kuɗarta saboda hare-haren da sojojinta suka kai wa na Turkiyyar a yankin arewa maso yammacin Siriya. Akalla dakarun Turkiyya 13 ne aka hallaka a yankin Idlib a wannan watan. Mayaka masu goyon bayan shugaba Assad dai na fafatawa da 'yan tawaye da Turkiyya ke marawa baya da sauran abokan gabarsa. A 2017 kisan da aka yi wa matar Firaministan Lesotho da ta yi yaji ya girgiza jama'a a ƙasar. An bindige tsohuwar uwar gidan nasa Lipolelo Thabane kusa da gidanta kwana 2 kamun a rantsar da shi kan mulki. Ana tuhumar uwar gidan Firaministan ta yanzu Maesaiah Thabane da aikata kisan da kuma yunkurin kashe ƙawar marigayiyar Thato Sibola wadda ke tare da ita a cikin motar lokacin da aka bindige ta. Kawo yanzu ba a nemi Maesaiah Thabane ta amsa laifin ba ko a'a. Shi ma firaministan an yi masa tambayoyi. A yanzu Thato Sibola ce kawai babban mai ba da shaida ta gwamnati, to amma ta tsere zuwa Afirka ta Kudu. Ta gaya wakilin BBC Pumza Fihlani cewa za ta nemi mafaka a can ko a Botswana saboda tana da fargaba game da tsaronta.
I've come because I'm fearing for my life.
Na zo ne saboda ina fargabar rayuwata, saboda akwai mutane da yawa da ake zargi tare da wadda muka sani ana zargi yanzu. Ina jin cewa kamar suna da 'yancinsu, kuma mai yiwuwa suna yawonsu a kan titin Lesotho, kuma mai yiwuwa za su iya kawo min hari domin su tsaida shari'ar ko su lalata ta.
It happens in many instances in Lesotho.
Ya faru a lokuta da dama a Lesotho. Idan aka yi shari'ar, zan fi jin daɗi.
It will be closure for me at least.
Ta fagen wasanni kuma an sauya lokacin karawar da za a yi tsakanin Manchester City da West Ham a gasar Premier League. A yanzu za su kara ran Laraba mai zuwa bayan hadari ya sa an ɗage wasan na Lahadin da ta wuce. Sauyin lokacin zai sa kulob ɗin biyu su katse hutunsu na hunturu. Shi ma tseren motocin Formula 1 na China an ɗage shi saboda barkewar cutar coronavirus. Da za a yi tseren ne a Shanghai ran 19 ga watan Afrilu mai zuwa. Gasar 2011 ta Bahrain ita ce ta ƙarshe da aka taɓa sokewa saboda guguwar sauyin da ta kaɗa a ƙasashen Larabawa. To a damben boxing kuma Deontay Wilder ya yi amanna cewa Tyson Fury ya tsorata kan karawar da za su sake a wannan watan ajin masu nauyi. Sun yi can jaras ɗin da ya janyo kace na ce a fafatawar da suka yi a Disambar 2018 duk da cewa sau biyu Wilder ba Amurki yana kai Fury ɗan Birtaniya ƙasa. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan BBC London.